Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo Thunder Blowers.
Kamar yadda kuka sani, shiri ne dai wanda muke kawo muku masu ruwa da tsaki domin tattauna al'amura ko kuma batutuwa wanda suka jibanci abubuwa daban-daban, kama daga sha'anin harkar siyasa, al'amuran mulki, shugabanci ko kuma abubuwan da ke kai suna komowa a jihar mu ta Zamfara. A makon da ya gabata dai mun tattauna akan dalilai da suka sa aka cire jihar Zamfara cikin jihohin da za su gudanar da zaɓen shugabannin jam'iyya a matakin jiha. Dalilan nan dai muna da masaniya ba su rasa nasaba daga rikitan da ita jam'iyyar ta APC take cike da shi a jihar Zamfara, daga ɓangaren gwamna mai ci yanzu Bello Muhammad Matawalle zuwa 'yan APC ɓangaren Abdulaziz Yari Abubakar, wato tsohon gwamnan jihar Zamfara. Mun kawo magoya baya na ɓangarorin guda biyu. Ɓangaren gwamnati mai ci yanzu, Ibrahim Umar Tanko, ya zo a madadin APC ɓangaren Bello Matawalle, ya fashin baki akan dalilai da yasa aka ƙi gudanar da zaɓukan Congress a jihar Zamfara, matsalolin ita jam'iyyar APC da kuma yadda ya bayyanar da zarge-zargen cewa su 'yan wancan ɓangaren na tsohon gwamna, hinjirewar da suka yi da rashin yin biyayya ga shugabancin shi Bello Matawalle na ɗaya daga cikin abin da yasa jam'iyyar APC take cikin halin da take ciki a jihar Zamfara. Ahmad Abubakar Maradun, shi ma jigo a jam'iyyar APC ɓangaren Abdulaziz Yari, ya zo nan ya yi baje kolin hujjoji inda ya bayanin cewa babu yadda za a iya samu zama lahiya a jam'iyyar APC a jihar Zamfara, inda ake ƙoƙari musu shiga kuce kuma da ƙarhi da yaji a ƙwace jam'iyyar da suka wahalo shekara shekaru suna ginawa. Matsaloli dai ne ga sunan birjit. To sai dai ɗaya daga cikin jigo har wa yau na jam'iyyar APC ɓangaren Abdulaziz Yari, a Honorable Babangida Damba, ya saurari hirar da muka da Ibrahim Umar Tanko, kuma ya ga akwai buƙatar zuwa ya yi gugar zana ko kuma ya mai da bahasi ga wasu bayanai da yake ganin shi Ibrahim Umar Tanko ya yi zuwa ga mai gidansu ko kuma ga tahiyar tasu ta jam'iyyar APC ɓangaren su, wanda yana ganin babu adalci ga kalaman shi ko zancen shi. Honorable Babangida, mu ne maka barka da shigowa a cikin wannan shirin namu, ba baƙuwa ke ba, shirin Da Wace Ka Zo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Kamar kullum dai, suna na Anas Sani Anka, ni ne zan jagoranci gabatar da wannan tattaunawa tare da abokiyar gabatarwa ta kullum, wato Saratu Muhammad. Ko ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin gundarin shirin kai tsaye. A Honorable, kun kalli yadda an ka gudanar da zaɓukar a shugabancin jam'iyya matakin ƙasa, kuma abun mamaki jihar Zamfara ba ta ciki. So kuma wannan bai rasa nasaba da rikita wanda suka dabaibaye jam'iyyar bayan rikicin ku da kuka yi na 2019 da ku da NG8, an zo an dunkule, kuma shigowar gwamna Bello Matawalle a jam'iyyar APC ya kusan a ce, ko kuma za mu iya cewa ya mai da hannu agogo baya, domin rikicin maimakon ya ƙare ya koma ɗaukar sabon salo. Halin yanzu dai jam'iyyar APC rabe take gida biyu a jihar Zamfara. Akwai ɓangaren shi Abdulaziz da su Marafa da suka yi mubaya'a ga jagorancin shi, a kuma ɓangaren Abdulaziz, sorry, ɓangaren Bello Matawalle da wasu daga cikin 'yan ɓangaren waccan tahiyar da suka tsallako suka dawo suka bi shi. Wannan kuma ana ganin ba zai haifa ma jam'iyyar APC ɗa mai idanu ba a jihar Zamfara, kuma ya kamata a ce kun koyi darasi. Wai ku a ganin ku ina matsalar take? In ka kira ɓangaren Bello Matawalle za su ce ku ne kun hinjire kuma ba ku yarda da hukuncin Allah ba, shi yasa kuke jayayya, domin da kun yarda da hukuncin Allah da kun yi mubaya ga Matawalle an aza sabuwar tahiya. In aka kira ɓangaren ku za a ce shiga kuce, kamar yadda Maradu ya ce an yi kun rufe gidanku ko ku na gina shi da kuɗin ku an kawo muku ta katanga, kuma da ƙarfi da yaji sai an hidda ku ɗakin da kuke kwana wani ya shiga. Shin ina matsalar take a rikicin jam'iyyar APC na jihar Zamfara?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai iko akan kowa da ya raya mu muka zo wannan gidan TV mai albarka na Tenda Bulowa. Kamar kullum, sunana Honorable Babangida Dabba. So abin da nake so dakta ka gane, wannan magana ce wadda mun yi, amma abin da ya sa kowane lokaci idan mun ji akasin abin da mu muka sani, so dole ne mu zo mu yi fashin baki saboda mutane su gane menene ake ma nufi da ita kanta siyasa. Abin da ya faru, mun taɓa wannan magana kuma zan ƙara nanata ta.
Duka duka an ba da short notice na cewa gwamna Bello Matawalle daga ɓangaren mai gidanmu Alshek Dr. Abdulaziz Yari na within 72 hours, ko kuma in ce less than abin nan 48 hours, in ce kwana 3 ko kuma kwana 2.
Cewa na so a karɓe shi.
Aka zo ya kira duk magoya baya ya ce to matsayin shi na an zo an faɗa mai wa'annan cewa gwamna zai dawo.
Ga yadda ake.
Ya ga abu ne wanda ba a biyo tsari ba, wanda za a ce sai da kwanaki suka matse wanda za a ce a yi magana da mutane. Ita siyasa ko da mutane suka ɗaukata ba bauta ba ce, saboda ba ka iya ƙera kowa. Amma akwai tsarin da in ka bi ko da mutum yana son ya hinjiri ba zai hinjiri ba. Akwai kuma tsarin da in ka haushi in shekara 1000 za a yi babu ran da za a zauna lahiya. Misali, APC nan da ake magana, waɗanda a fonda ɗinta waɗanda sun ka ƙirƙiro ta su ne mutum 11 a Najeriya, waɗanda duk ba su cikin waɗannan mutane da za mu faɗi to ba su ma sanya an kai APC ba.
A Najeriya kake magana.
Maganar kaga da ake yi na cewa APC ko ba ta wani bace, ai an sani jam'iyya ce, amma dai me yasa to aka haɗu da waɗannan aka yi haɗaka har aka bata sunan alphabet ɗin?
Kamar yanzu suke cewa ba kamfanin kowa ba ce.
In ka ce APC, alphabet guda ɗayan an ka cire daga su wa'annan wa'anda na ya haɗaka ACN, CPC, APC, a duk kalma guda in ka cire ba ta baka APC. To kuma kowa an yadda da jagoranci ne a inda ya taho. Kuma cikin haɗakar gada aka yi, ina so mutane su sani babu mutanen da na yi ANPP gwamnoni a Najeriya lokacin da aka yi. Saboda haka ko ga haɗaka ta a zama APC a dunkule shine ɓangaren shi mai gidanmu Alshek Dr. Abdulaziz Yari, kuma kowa ya san shine gwamnan gwamnoni na Najeriya, kuma shine yake jagoranta duk wani abu da za a yi a mataki na ANPP ga wannan lokacin.
Convention ɗinta ma na farko a Gusau an kai shi.
To ka yanzu misali kaga akwai shi gwamna Yari, akwai gwamna Rochas Okorocha, akwai gwamna Amosun, akwai Abiodun, akwai Gaidam, akwai Adam Oshiomhole, akwai Kashi Shettima, akwai Fashola, akwai Femi Kayode, akwai gwamna guda wanda ya rasu a Yebedun yake ko wane ne, da wani mataimakin wanda ya rasu, da wani mataimakin gwamna guda wanda gwamnan bai samu zuwa ba ya wakilce shi.
Aregbesola. Na Ibadan.
Saboda haka waɗanda su ne founder na APC waɗanda aka haɗu suka yadda suka haɗa jam'iyya, wanda in ka kira caretaker na yanzu baya ciki, in ka kira misali shugaban ƙasa baya ciki, amma jam'iyya ce wadda an riga an haɗa ta kuma ta samu mutane da baya waɗanda sun ka shigo ta, waɗanda suka ganin cewa ta dace tana iya kai su ga gaci saboda yanayin jagorancin da aka gani.
Ga gaci.
So kaga a ce kana da irin wanga matsayi a APC ma ita kanta gaba ɗaya APC a ce ku a uwayenta gundarinta, wani ya zo nan ne local champion irin shi Honorable Ibrahim Tanko ya zo yana soki burutsu.
Gundarin APC.
Don ni abin da nika ɗaukar magana ta akwai rashin ilimi, akwai kuma rashin sanin ya kamata ko rashin sanin siyasa. Misali ni ina APC ga da ake magana yanzu, ana magana haɗakar da an kai ita, muna magana shekara 6, sai wani mutum ya taho yanzu less than wata 5 ko wata 6 sai ya dawo cikin jam'iyya.
2013.
Ranar da zai dawo cikin jam'iyya bai tsaya ya nemi cewa suwa da suwa ba ne. Ai ita ka'idar siyasa duk inda za ka fara ta cewa an kai ka fara daga mataki na mazaɓa. So amma ba a fara ta daga sama. Ko ice za ka hawa daga ƙasa ka hawa ne. Ka taɓa ganin wanda ya hau ice daga sama?
Bai yiwu.
Tunda ba fika-fikai ga mutum ba. So abin da sun kai sun yi kamar a ce ma ice da ba a iya hawa ne daga sama, sun ka tashi sun ka haushi. Ba su haushi ƙasa ba, sun ka haushi sama.
Sun kai yunƙurin hawa ne daga
Aka zo cikin kwana 3, Dakta, saboda Allah ya za a yi cikin kwana 3 a ce mu an haɗa mu magoya baya na 14 local government ward 147, a ce an kai ƙarshe an faɗa mana cewa ga abin da aka so a yi. Kamar yadda na faɗa ma, siyasa ba bauta ba ce. Dole ne kyakkyawan jagoranci shine abin da ke sa jam'iyya ta ɗaure da al'umma. Saboda haka da aka zo mai girma gwamna aka ce lalle an yi kuskure, an yi ba daidai ba, amma don Allah ya haƙuri ci to babu matsala, bari ya zo ya kira mutane a zo a tattauna. Ya ce amma yana ba da shawara don Allah a ɗan yi adjusting domin a ji ra'ayin kowa kuma a ji a ba kowa nashi haƙƙi.
sanar da kowa.
Ana Kaduna bayan ana cikin taro kawai sai aka kai ƙarshen cewa ma ai an yi fixin lokaci za a zo, nika ganin lokacin ko ranar Talata ne aka ce za a zo ranar Talata a shi gwamna.
Ran Talata.
Aka zo dai aka yi ta maganganu gwamnonin nan na zo da daddare ranar Monday aka kai ruwa rana da Sanata Kabiru Marafa da su da shi jagora ya nuna cewa dai babu matsala. Kamin su ta waye, abubuwa ne suka canza, har da an yi deciding ma tun da dai abun su ba su so a yi shi yadda ya kamata, to bari ma shi jagora ya zama ma ba sai ya zo ba. Ana nan ne duk wanda yake kalle da abubuwan da ke bibiye da su yanar gizo ya ga a tarihin Najeriya ba a taɓa samun gwamnoni waɗanda ke ci ba su je su gano cewa mutum yana da value ga jiha ta irin gwamna Abdulaziz Yari. Ko mutum ya faɗa haka ko kai ya faɗa haka, ita duniya ta san haka. Saboda sun taho an yi gwamnoni cikin Kaduna, babu wanda gwamnoni suka zo gida ne neman wata alfarma gare in ba shi ba. So saboda haka abin da jagora ya yi, ya yi abin da shari'a ta ce. Da mutanen nan suka zo suka neme shi, ya ce babu matsala. Aka kai ƙarshe cewa ga tsare-tsare waɗanda in an zo before a je hili za a yi. Ga ƙa'ida abin da aka yi, abu na farko wanda aka zo da shi na ɗaya, an yi magana an kai ƙarshe an cimma matsaya, saboda abin da su Ibrahim Tanko suka kallo ba shine siyasa ba. Kuma in an ka ce abi haka nan, illa za ta shiga. Yanzu misali, shi shugaban riko ya zo ya ce ya rusa ɓangaren jagorancin Abdulaziz wanda ya isko. Kamin ya rusa shi, inda akwai koshi da ya yi haka, kuskure ne ya yi. Saboda ita kanta dokar wadda ga constitution ɗin da muka karanta, su je su duba article 14 page 49, su duba article 14 page 49 na duties da responsibilities waɗanda an ka ba asalin national chairman, su gani akwai wata doka wadda ta bashi dama abin da ya yi. To duk abin da ka yi wanda bai cikin tsarin doka ai is unconstitutional, saboda babu shi. So saboda haka ya zo ya yi wannan tsarin wanda ko da wanda ba mai ilimi ba iri ne a ce yana gwamna, wanda ya yi sakatare na jam'iyya, ya kamata a ce ya bi ka'ida na abin da ya dace gudun wata hatsaniya. So ka zo ka ce ka roshi mutane, ka hau podium wanda da ga inda an ka taso da kai ba a ma san da haka ba. So ka ce ka roshi, shin wa'annan wa'anda ka isko su ga ina ka ba su? Kana su suna iya aikin jam'iyyar APC ne su kaɗai, saboda su sababbi ne, wa'in ga wa'anda a ciki shekarar su shidda ciki. To ka zo ka ɗauko wani ran da ka taho ka ce ka ɗauki komi ka roshe, misali ka ɗan danka mai jagoranci, ta ina zai fara?
Gaskiya.
Normally abin da ake yi ga siyasa, idan za a zo ga jam'iyya, kamin ma a zo officially a yi declaring, abin da ya formal ɗin da ya kamata a bi shine za a zo a zauna da ɓangarorin guda biyu.
Sai a yi rotating wanda aka so.
Saboda abin da ai aka yi, ai akwai wuraren da zaka ga ba su da jama'a, daɗi suke ji in an ka ce gwamna zai dawo jam'iyyarsu. Kuma ya kamata ya zama ma su wa'anga mutanen da ka so su yi wani hito na hito su tuna abin da ya faru 2011 ma ba 2007 da Mamuda aka tsaye da shi takarar gwamna. Ai wata 3 zuwa 4 irin wa'anga matsalolin ya ga cewa aka ba shi shawara ka yaban ma jam'iyyar ya ta ruling party PDP, wanda a tarihi ma na Najeriya yana ɗaya daga cikin wanda za a yi alfahari, irin mutum ma wanda bai cika yawo ba ya zo shugaban ƙasar Najeriya Umaru Musa Yar'adua ya zo ya anshi Mahmud Aliyu Shinkafi.
Ƙwarai.
Ba irin wanga da an ka turo gwamnoni ba, shugaban ƙasar Najeriya ya zo ya ansai.
Ƙwarai ku.
Aka zo aka yi ta dikamfen, aka zo aka ta dikamfen, amma da ƙarshe da tsarin ba bisa ga daidai yake ba, ya aka ƙare?
An haɗa zaɓe.
Hito na hito aka yi, an ga kowa ya ga taron da aka yi na Fatahu Gusau.
Ƙwarai ku.
Akwai limit wanda zaka ga ana iya ma mutane kama karya, akwai limit ɗin da ko ka ce kai kama karya, wallahi ba za ka iya ba. Saboda haka abin da shi Honorable Ibrahim Tanko nika so ya sani, ya koma ya koyi yadda aka siyasa. Ni ban ce Okay.
So ina jin tambayar da za ta ma kenan. Bismillah.
Eh, Honorable, ka ji kalaman Ibrahim Umar Tanko, tsohon shugaban karamar hukumar mulki ta Gusau, yayi zuwa ga mai gidanku Abdulaziz Yari. Ya kuke jin shi kuma ya kuke kallon abin akan kalaman da ya yi?
Ni abin da nake kallon shi na farko dai, ina ba shi shawara ya koma ya karatun tanatsu na siyasa, saboda maganganun shi da yake yi sun nuna cewa bai san siyasa ba. Kuma ya cire wancan gurujis ɗin na abin da ya faru da shi.
Eh to amma ka ji abin da ya ce, ita jam'iyyar APC ba ma wai su irin su Ahmad Muradun ba ko Abdulaziz tare sun ka shige ta da shi, kuma sadda ma suka shiga ANPP 1998, Abdulaziz bai kowa a cikin ANPP, shi shugaba ne na mazaɓa a Gusau.
Shi.
Na ɗaya kenan.
To wannan
Sannan kuskure ne kuke yi ku ce wai su isko ku sun kai a jam'iyyar APC. Don tahiyar nan asalin an kabi tarihin ta, shi Matawallen ba tare yake da ANPP ba a 1998.
ai abin da ake magana shi yasa na ce ma maganar da ya kai kamar in ce ma bai san siyasa ba. Ai da zarar da ka hita Wata jam'iyyar ka kabbata ka tafi wani wuri, so automatically maganan ma ka yi ta bata taso ba sai ran da ka dawo mata. Kuma duk ka dawo mata dole za a ce ka dawo.
Ƙwarai ku.
Ai akwai lokacin da zaka ga ka auri mace ka rabu da ita, in har aure ya ƙare ta wani ta dawo, in ta isko wata wannan wurin ta isko ita a uwar gida, ita ta koma ba uwar gida ba.
Ƙwarai.
Saboda haka wauta ce ma shi Honorable Ibrahim Tanko wannan magana da yake, kuma APC da yake magana yana cewa APC ai ba ta Abdulaziz Yari bace, ai abun da aka nuhi babu jam'iyyar da za a yi ba ya zama ta ɗore ba tare da jagoranci ba. Waye riƙe jam'iyyar yake ba da abu ne, yake tallata ta, yake riƙe da mutane, yake biyan mutane albashi tun lokacin da kotu ta yi kama karya ta ce ba APC ba ce. Kare abin da nake so ya gane, dukkan ɓatancin da ake yi a jihar Zamfara da duk wani abu da ya faru an alakanta shi da wagga jam'iyya kan cewa ba a da buƙata da ita. Amma da ɗaya rana Abdulaziz Yari da magoya baya ne ba su taɓa jin cewa bari su zama discouraged ba, su ce ba su a jagororinta ba. To saboda haka ya ce wai 1999, ni ban san 1998, ai an fara 99 da aka yi zaɓe.
98. Eh, wai shi ne shi ya ma faɗo 98.
Ai 90 ba 98 an ka fara ba, ai abin da an ka fara zai ɗauko shi daga lokacin da aka ce an fara ita kanta demokradiyya ɗin dai 1999 ne. Don su Jibrin Bala Yakubu sannan suka ƙare 1996 suka zo. So region ɗinsu da ya ƙare shine exactly 1999 aka dawo da demokradiyya.
Ƙwarai ku.
Saboda haka 1999 a garin Gusau, shi cikin waɗanda aka yi harkar 1999 ni an yi ta da ni. Kuma ina iya bashi reference da dama waɗanda zai je ya bincika ya gano na san an yi ta. Na farko lokacin da aka fara ta, tana AP, tana APP ba ANPP ba.
APP. APP na.
A inda aka fara ta a tsakanin gidan ɗakin gari da gidan marigayi ɗakin gari da gidan Ibrahim Ruwan Ɗoruwa. Kana shi Ibrahim Tanko lokacin wallahi ni ban taɓa ma sani ne ba in ba siyasar da ta zo 2011 ba. Wa'anda an ka sani akwai Sha'ibu Kansila wanda aka ce ma Sha'ibu Musa mai zabura, akwai shi Ma'azu na Lado, akwai Honorable Aminu Adamu ɗan Kwangila, akwai Halluru Andi da su Shehu Ji a wannan lokacin.
Da su Shehu Shehu.
Don Shehu Ji ai har sakatare na jam'iyya ya taɓa riƙa, saboda lokacin kamin a dawo Ansar nan inda Ansar Traveling Agency wurin su mai buhu nan ne aka yi ofis wanda aka daɗe su admin, su ɗan Asabe, su Hassan Jallabiya, su ne duk mutanen da ake da su Ibrahim Mallaha da su Musa Mallaha.
Wajen gidan gwamnati. Hassan.
Lokacin ni ban san wa Ibrahim Tanko ba wallahi. Ni ko ga lokacin muna da ƙungiya wadda muka yi ta Yarima da Hassana protocol ɗin Dr. Karima Matatai, wanda ga lokacin ƙungiyar ni ne nake PRO nata na wannan lokacin, Yarima Youth and Man Mandate a wancan lokacin. To saboda haka babu wani abu da zai karanta ya ce wai shi lokacin wani abu yake na esco, ni ban san shi, ni ban ko san shi ba, balle in ce ina da tabbaci na wannan magana da yi. Kada abu na biyu ya ce wai abubuwan duk da suka faru kusan wanda a yi kwasin ɗinsu ko lokacin dole gingimin da an ka yi Abdulaziz Yari ya yi kwasin ɗinsu saboda rashin yadda da Allah.
Abdulaziz Yari haka ya gwada.
Ai babu rashin yadda da Allah irin abin da gwamna ya yi. Saboda in gwamna ya yadda da Allah, kai da aka zo ba a zaɓe ka ba, kana rata in ita za a magana ta al'umma, demanding ɗin al'umma, Honorable Excellency Muktar Shehu Kogunan Gusau ya ba shi rata akalla ta ƙuri'a da ta kai 300,000 da wani abu. Aka zo kana da ƙuri'a 189, Allah ya ce kai za ka yi, aka zo aka baka. So bai ko kamata a ce kana iya yin wani tunani wasu ever na duniya shekarun da na wuce biyu da wasu abubuwa ba ka yi ba, sai gabar da ana gangarar karewa ka dawo ka ce wai kana tunanin akwai wata jam'iyya wadda ta hima wannan jam'iyyar da Allah ya sa ta baka mulki. Ai Allah ya ba da mulkin ne saboda yana so ya gwada ma kowa ayoyi na cewa shine Allah. Saboda duk wanda a ciki tun kujera 36 ce, mataimakin gwamna, gwamna, sanatoci uku, House of Rep bakwai, abin nan State Assembly 24, su ne 36, kuma su ne duk aka ɗauka aka ha'inci ɓangaren jagoran mu aka ce ga yanan su zo su yi.
House of
Amma akwai wani wanda yake birnin Kebbi, ana ce mishi Isa Asalafi, ɗan siyasa ne sosai, shi mutum ne wanda kowane lokaci yana son a yi mishi fashin baki game da abu. Yake mini magana ya ce mini, Honorable, mun taɓa magana da kai tun farko farko na cewa ka ce gwamnan Matawalle ba zai iya cin zaɓe 2023 ba. Ko ina duniya, Ko ba ni duniya zai ga maganar da ni gaya mashi in dai da rai da lahiya. Ya ce saboda mi na ce haka nan, na kwaɗa mai dalilai na. Bai yadda ba sai ran da ya ji Honorable Bello Matawalle ya ce zai shiga jam'iyyar APC. Billahi lazi la ilaha illa huwa, na rantsi da wanda raina ka hannu ne, sai ya kira ni ga waya. Sai ya ce, wani na yadda da in kai yi magana a dai jira lokaci. Ba ni ƙara jayayya da kai. Ya ce don wallahi wagga maganar da kai it is test cewa wallahi tallahi gwamnan nan bai da capacity a jam'iyya ta yi wadda ya iya cin zaɓe. Ya ce saboda abin da ya bashi mamaki, ya ce irin wanga damar da ka samu wadda can jam'iyyar fa an ka an shi ta, kuma jam'iyyar ga wadda ko yaushe kuna alakanta ta da ta'addanci, kuna alakanta ta da jeho Qur'ani, kuna alakanta ta da komi, to ka dawo cikin ta. So duk abin da ka ci in ka dawo ciki ne me kai? Ai shi yasa ka ji ni ce ni har abada da in yi PDP ga lokacin da an ka ce a taka ya koma ce yana aida, ni ce gara ranar ta zama sanadiyyar ranar mutuwata, saboda na san na faɗi abubuwa waɗanda ba daidai gare ta ba. Haka ya kamata ɗan siyasa mai aƙida yayi. Babu wanda ya san gobe wanda Allah. Amma ita ina faɗa ma, na je yana magana wai sun yi registration, register ta.
Muna za mu zo ga wannan tambaya.
Mm, za mu zo.
A yanzu tambaya ta gaba da naka son mu yi shine a matsalar shugabancin jam'iyyar nan ta APC ta Zamfara. Ku kun ja kun riƙe, su ma sun ja sun riƙe. A halin yanzu jagorancin Distinguished Senator Hassan Nasiha shi suka yi recognizing. Kuma ka ji kalaman Ibrahim Tanko Hawa cewa in kun isa ku yi yunƙurin yin taro, za ku ga yadda doka za ta hau kanku.
To.
So kaga wannan yana nuna cewa tsugunne bata ƙare ba, rikici bai ƙare ba. Domin ƙila idan kuka yi yunƙurin yin taro ƙarƙashin jagorancin Lawal M Liman kamar yadda ya ce, to ba a san tanadin ƙila da sun kama muku ba.
To wannan magana da ya yi mu mun iya makin ɗinta, kuma mun ɗauke ta duk lokacin da za a yi wani abu ya faru zai zama responsible, saboda jami'an tsaro sun ji hurucin da ya yi, wanda in wannan hurucin nashi ya tabbata wani abu ya biyo baya to an san shi ya yi. Amma ni ina tabbatar ma Ibrahim Tanko wallahi tallahi ƙarya ya kai da duk wanda ke APC ta ɓangaren gwamnati wallahi ce yana iya hana ɓangaren mu ya yi taro, saboda abin da yake nan na ji ya yi wata fassara. So ka san rashin ilimi yana iya sa komi shekarun mutum in ya yi magana ba za ka iya mamaki ne ba, saboda an ce a yi maintaining status quo.
Kowa ya tsaya matsayi ne.
Kai na san akwai abubuwan da ba matsayinka na kana journalist ba dole ba ne ka faɗa ma mutum gaskiya, amma kai dokta ne na ilimi, kuma kai ka san abin da ya ka faɗi, fassarar da ya yi akwai jahilci ciki. Ya ce mu abin da an ka ce kotu matsayin ɓangaren mu da an ka yadda da shi mu yi tsaye mu ci gaba da abubuwan da muka yi, su ko matsayin rusassu su tsaya. Ba haka aka ce ba.
Kuma na ce mai ku fassara ku na tambaye shi fassara ku kenan, ya ce eh.
Abin da kotu ta ce, saurara ka ji, oda tara, ka saurara ka ji.
Mm.
Ya je ya bincika kotu, oda kusan tara ta ba da ta cewa ta haramta ma kowane ɓangare yin kowane irin yunƙuri wanda zai iya cutatar da wani ɓangare.
Okay. Mm. Wani.
Saboda haka ta samu kowane ɓangare da ya ja layi ga yin komi na activities waɗanda suka shahi jam'iyya. Sauran ododin ya je ya binciki kotu ta bashi ododin da ta bayar. Ai kotu ba ta cewa kawai na yi maintaining status quo, babu rules and regulation.
Ta su shi ke.
Yanzu misali kaga nan 1999 constitution ne, abubuwan da ban karanta ba ciki wallahi ba su da yawa. So kaga abin da duk zan faɗi ni zan faɗe shi, kuma na sha yin program da kai in ba da reference, in ba da komi. Wani ya taɓa zuwa ya kalubalance ni ya ce abin da na faɗi ƙarya ne, saboda dole ina takatsantsan in tsarkake zuciyata kuma in yi research in gane abin da a gaskiya. So in ya zama kana zuwa ɗaya ka hau tebur don ɗaya a haska ka a ce kai Ibrahim Tanko, wanda duk abin da zaka faɗi al'ummar jihar Zamfara suna sane da shi. Saboda haka ba su iya hana ɓangaren mu ya yi taro, saboda ai an ci gada ku yi abin da za ku cutatar da wani, abin da kotu ta ce. Kana yanzu kotu ya rage ga kotu ita ta duba mu da muka shigar da ƙara kan cewa ga abin da an kai wanda a on constitution na cewa shugaban riko na jam'iyya ya zo daga wasu sun shigo ya zo ya ce ɓangaren da ake wanda a tabbatattu waɗanda aka yi abin nan inaugurating nasu tare da 36 state na Najeriya. Ka tuna hukumar ga membership registration ɗin da kaka gani mu mun yi shi tare da lokacin da shugaban ƙasa yi. To ya za a kai tunanin ni in ba irin rijista ta?
Mm.
Mm.
Ko da yake kace tambayar za ta zo.
Tambayar da nake so ne maka yanzu, Honorable, matsalar membership ta 'ya'yan jam'iyya, kaga kwamitin da Mai Mala Buni ya kafa ƙarƙashin jagorancin Masari Yadda suka ba da rahoton cewa sun yi wa mutum sama da miliyan 1 rijista kuma babu 'ya'yan ɓangaren ku ko ɗaya.
To bismillah.
Shin wannan yana nufin ku ba halittaccen 'ya'yan jam'iyyar APC ba ne?
To alhamdulillah, yanzu ke ga abin da nake so mutane su gane, ki san cewa su ma sun haɗo, shi yasa aka cewa wani Hausa na cewa rashin sani ya dare duhu, saboda baki suke maybe kila ɓangaren da sun ka shigo. Yanzu mutum miliyan 1 ni ga suna ikirari da dubu ɗari sun ka ce ko da Mu ɓangaren mu babu mutum ko guda, mu kuma ɓangaren mu muna da rijista ta mutum 700.
Da dubu ɗari da yan kai.
Kaga in ka haɗe su, akalla muna da rijista ta mutum 1,800.
Miliyan 1 da dubu ɗari takwas.
Miliyan ɗaya 1,800,000 da yan kai. So a ƙididdigar da aka yi, census ɗin da aka yi ba a ƙara yi ba, abinda a population ɗin Zamfara is 4 million.
Yanzu
Kana in ka yi analysis, childs, yara sun yi adult yawa.
A ƙwarai ku.
So kowane mutum wanda ya kamata a ce yana da rijista, ya kamata a ce mutum ne wanda ya zama responsible, wanda doka ta ba dama shine daga shekara 18. So inda zaki gano maganar rijistar miliyan guda da suka yi ƙarya suka yi, ni na ce ƙarya suka yi. Saboda population ɗin in ke haɗa, tun da mu babu mutanenmu mutum 1,800,000, in ke yi minusin ɗinsu da can abinda an ka bari, za a ban mutum miliyan 2 ne da dubu ɗari, miliyan yawa, 2,200,000. Ina tabbatar make da population ɗin Zamfara in yanzu za a yi ƙididdiga, yaran da akwai suna iya kai 2 miliyan.
Sun mahi.
Adult ɗin da za a samu, kila a ce a samu 1 million. Maybe disabled mutane waɗanda ba su da lahiya, a iya samun mutum 300 across the 14 local government, abin da 17 emirate, what 147. So sai a dubi mutane, saboda an mai da siyasar Zamfara reni da walakanci. Gwamnati ta ce wai tana da mutane waɗanda ta marijista, billahi lazi la ilaha illa akwai mutum guda wanda ba ki rasa yanzu sama da hiye da kundu na wannan registration din hiye da 5,000.
Wuri ne.
Kuma ai akwai su waɗanda sai da aka haska su ai ga wani bidiyo, wani clip da ya yawo cewa ga ta ana cewa wance za a wai su iyakar tunanin su wai ran da za a zo a ce za a yi ƙato bayan ƙato, sai a zo kawai a baki kuɗi, sai a ce ke ce Jamila, ki hau yan ante sunan ki Jamila, ki hau yan ante ki ce kaza. Kuma in kai inda zaka gano cewa abin ba gaskiya ba ne, su zo su kawo su yi program gaba ɗaya wa'annan mutum miliyan guda duk a kawo hotunan su. Ai akwai inda an ka ce a sa hoto biyu biyu biyu, ku gani, ku ga yadda gaskiya za ta hita. A kawo registered, a kawo ta su yi program don su barantar da kansu ga mu abin da muke magana. Su kawo mutum miliya guda ɗin da sun ce kowane da photograph ɗin shi da address ɗin shi.
Da lamba waya ta
Da lambar waya ta, da address ɗin shi da lambar waya ta. Ya kamata Dakta kai kanka ka fahimci yadda abubuwan ga duk da wanga programs ɗin su ne za a fara da wannan gidan TV naka mai albarka, wanda za a cewa su ne farkon da za a cewa an zo an yi siyasa kamin 2023 an fara program da nan gidan. So ya kamata ba kowane program za a zo ana ma soki burutsu ba. Matsayinka na kana mai ilimi, ya kamata kai kanka duk da kana bakin ƙoƙarinka ka zanka nuna musu cewa lalle professional kake kamar yadda na sani.
Eh, to ai ka san mutum ya zo zai ana barin mutum ya amaye.
Saboda yanzu wanga analysis ɗin da ne ma Dakta, yanzu wannan analysis da ni ma Dakta, saboda Allah kana yadda yanzu a ce yadda mutane suke cikin yunwa, yanda jam'iyyar mutane suka ganin cewa ta lalace, yadda mutane suka ganin an samu tsadar rayuwa.
Ka gane ana barin mutum ya amaye in ya zo.
Region ɗin da aka hito ana sai da buhun shinkafa ₦8,000, yanzu ana sai da shi ₦30,000, wani wuri 25. Wanga ma matsalolin na dwaɗa wasu wurare ta abubuwa nan sun ka ƙara hauhawa. So kaga wani na da abin da ya ci nawa ne. Ni da kaina nake jin suna koke waɗanda ka aikin registration ɗin abincin ma da za su ci da abin da za a ba su babu shi. To saboda haka ya za a ce wai akwai mutum miliyan guda wanda yake iya zuwa ya damu wai da a bashi wannan rijista? Ko ɓangaren Abdulaziz ɗin wanda yake da jama'a, wanda yake da population ɗin, wanda yake da abin da mutane ka so. Saboda duk wanda Allah ya ba arziki, arziki wanda aka bayarwa, so Allah ya bashi a jahari na zaman duniya, sai in bai su ba. Saboda makullin wuta ne da aljanna Allah ya bashi, kuma da ya ba Abdulaziz ya rasu ya zama yana iya hidda su yi wuta. To saboda haka shi kai ne registration ɗin da aka ayyana cewa an yi 700,000 ne. Kuma da shi Ibrahim Tanko yake magana ɓoye aka yi ta, ni ina da hotuna na.
Eh, ina so ya ma wannan tambaya. Yanzu misali ya zargi cewa Unlike su yadda sun kai tsari, gwamna ya buɗe duk mai sha'awar shiga APC zuwa mai rajista. Ku lokacin Abdulaziz Yari yana gwamna, ai balulluɓa an kai ɗaki an ka rufe kawai, aka yi abin da aka yi aka hito da shi. So ku da kun kai yan ruhe da su da sun kai yan buɗe, shin wane ne jama'a za su yi gaskantawa?
To ai abin da nake so in gaya ma, shi ra'ayin shi ne ya kwaɗi. Shi ai ya anshi rijista, ai rumfa ta yi anshi ta. Kana nan ne lokacin da ana program din, ai duk abin da za su faɗi, dakta, kana da ƙoƙarin zuwa ka yi corresponding ka ga menene ake yi don ka ɗauko update wanda wani bai gaya ma ba. Ina bibiye da page naka. Saboda haka mutane da su jaji da duk wanda ka sani ya dawo yanzu ya ce yana tafiya Matawalle, duk ina sun ka anshi rijistar su? Cikin ɗaki sun ka an saba runwa ba. Ni nan niya dan ba garaza na anshi rijista ta, kuma wallahi tun da an ka azata, wallahi ba a tashi ba, nan wura an ka yi ta an ka gama. Kuma mun zazzagaya wurare da yawa mai monitoring, haka aka yi ta. Saboda ita wacce rijistar da kaga ana yi, ai rijista ce wadda ana ɗauka kuɗi ana ba waɗanda abba ta gari cikin harkar jam'iyya, so da duk abin da aka so a ce an yi wanda za a cewa a cika ma mutane huska shine ake yi. Amma kamar yadda na faɗa ma, su kawo phone numbers ɗin, su kawo registration ɗin miliyan 1, ko wani a nuna photograph ɗin shi.
Kana ganin ba za su iya?
Ba za su iya ba wallahi. Rantsuwan ma musulmi, wallahi ba za su iya ba. Su kawo photograph daban-daban, hoton da aka na anka misali na robarka, in an duba in kai a 001, kai an ka fara da kai a starting point, a ga hoton ana sani anka, in ni a second person daga anka daga kai, a ga Honorable Babangida Damba. Su kawo shi haka nan da different hotuna da different number waya miliyan 1 da wani abu.
To suna jin ka. Ita mai ki.
Honorable, idan aka ci gaba da wannan jayayya tsakaninku, shin za ku iya yin congress gida biyu ne ko za ku fice ku bar musu jam'iyyar?
Ta APC kowa ya huta.
To Yanzu abin da ya sa ba za mu kai ƙarshe mu ci za mu iya ɗauka kowane irin mataki ba, don mu masu ɗa'a ne da biyayya ga doka da oda. Saboda an gama abin da ya faru da jam'iyyar mu kwana 4 a rantsar da Excellency Muktar Shehu Idris, kotu ta kai ƙarshen cewa a ba wanda a sakan, saboda leadership mai kyau na jagoranmu, ko protest ko bakan magana wani cikinmu bai gaya ma kowa ba. So saboda haka muna jira mu ji. Mu mun kai ƙara, mun ce mu ba mu yadda da abin da an kai ba, kuma kotu ta yadda da cewa mu tsaya a matsayinmu. Saboda haka mu abin da kotu ta ce, muna nan matsayinmu, mu ne a jagorori, kuma ƙarƙashin jagorancin Abdulaziz Yari da Honorable El Liman. Duk wanda ba cikin su ba, mu ba mu yadda da jagoranci ne ba.
Yanzu honorable
Saboda ni yanzu ni ban yadda da ɓangaren da aka magana na gwamnati na jagoranci ba, ni ban yadda ba, da ni da magoya bayana ba mu yadda ba.
Kamar yadda
Kuma na tabbatar da shi ma wanda a shugaba na, jagora na wanda nika biya, bai yadda ba.
bai Jagorancin.
Ni ban yadda da jagoranci ba. Kuma akwai wani abin da nake so in yi da clearing, su ƙara koma ga constitution na APC su duba. Ya yi wata magana, ya ce Abdulaziz Yari da kanshi ya faɗi cewa duk inda ake da gwamna shine yake zama shugaban jam'iyya, duk inda akwai babu gwamna, gwamnan da shine immediate wanda ya sauka. Sun da ke ga in za a ce gwamnonin da abba ke ga da Jibrin Bala ko za a ce wanda ya gwamnan soja, a ce shi a jagoran jam'iyya. Kana na taɓa wannan magana, ni ce a Najeriya Janar Muhammadu Buhari ban taɓa je inda an ka ce shine jagoran APC na Najeriya ba, sai dai a ce Asiwaju Ahmad Tinubu shine aka cewa jagaba na jam'iyyar APC leader.
APC
So abin da yasa jagora ya faɗa haka nan, in gwamnati ta shigo jam'iyya bisa ga aminta waɗanda ta shigo, bisa ga an zauna an fahimci juna, an gano cewa shigowar ta akwai ci gaba, ba irin shigowar da gwamnati ta yi ba yadda nake ji suna faɗi wai tunanin su samu kuɗin shiga a ƙara musu wani abu da aka riƙe. Yayin da ni ji wani yaro Kabiru Mai Palace yana faɗi kwanakin baya, akwai abubuwa da yawa waɗanda aka iya samu, waɗanda to ni har yanzu ban ga dawar da an kai, ban dai ga abubuwan da an ka ce an samu ba.
Cewa sun kai kuka yi musu shiri.
So saboda haka Saboda haka ai duk wanda ka son, duk wanda zai ce ma Abdulaziz Yari yana da shiri ga rayuwa ta, ba mutum ba ne wanda yake so ya yi adalci.
Buƙata ku hana.
Ai kamar mu, ai muna da capacity wanda za a cewa mu yi mu tahi wani wuri, amma me yasa abu mu tahi ba? Saboda mun yadda babu wanda aka yi baya ga Allah, kuma shi mun yadda da yana iya yi. Kana da labari, dakta, tun lokacin da aka rasa gwamnati ba a taɓa watan da Aƙalla mai girma tsohon gwamna bai biyan albashi ga waɗannan mukarraban irin waɗanda na ya kwamishinoni da SA waɗanda yake biya aƙalla kusan 84 miliyan Ba a taɓa 25 ga wata ba, ba su ji alert ba.
Duk wata.
So mi an magana a ce mutum yana da keta. In yana da keta, ya riga ya gwamna ya gama, mi zai dawo ya nema jihar Zamfara? Ku shahidai ne abubuwan da ya karabawa ga azumi. Gani aka yi a ƙasa. Duk abin da zai yi za ka ga a ƙasa yake yin abin shi. To kaga bai da wata manufa wadda ba mai kyau ba, shi yasa kaga duk yanda suka so ya samu downfall ba zai iya samu ba. Kana duk jaye da ka ji an yi kowace lokacin da an ka ta jayayya an samu rashin fahimta ne, amma wallahi tallahi Abdulaziz har kwamiti biyu sun ka zo da na fari da na wannan mai janar din na biyu da ya taho kan harkar a zo a yi primary election, wallahi babu inda Abdulaziz ga ka'ida.
Baba Gana.
Ai an ce duk wanda a gwamna shi an leader ko so ga wancan lokacin da an ka taho waɗanda an ka turo ina ya kamata su tai?
Wurin shi.
Wurin wanda shi an leader. Kana maganar da suka yi na cewa jagora ya ce wanda duk a gwamna, abin da aka yi ai gwamna ko ni yanzu gwamna Matawalle gwamna na ne, saboda ina da haƙƙi da shi ko da bani da ra'ayi da ɓangare ne tsarin siyasa ta yi.
Tsarin siyasa ta yi.
Saboda abun da mutane su abba su gane ba, ya kamata aims and objectives ya kamata ka kalla da manifesto na leadership. Ya zama ka zama full abin nan satisfied na ka zama a yi convincing ɗinka cewa ka bi jagoranci.
Ka zama convinced.
Ni ban gamsu da yadda aka jagorancin ba, amma na gamsu da yadda Abdulaziz ya yi nashi, wallahi shi yasa nake tare da shi.
Honorable, ban katse ya hanzarin ka ba, su suna ikirarin cewa ku har da rashin miƙa al'amarinku ga Allah shi yasa, saboda kuna jayayya da shugabanci.
To ai abin da nace maki,
Kuma shi kaje bari in ƙara, Tanko ya ce shi ɗan Izala ne kuma orientation ɗi ne ba a shi bai jayayya da shugabanci, don jayayya da shugabanci jayayya da ikon Allah ne.
Da ikon Allah ƙwarai.
To shin ku me yasa ba ku yarda da ikon Allah?
Da ikon Allah.
Ai abin da ake magana, ai in ya ce ba a yadda da shugabanci ko ba a yadda da Allah ba, ɓangaren da ya koma su ba su yadda da Allah ba. Saboda kai ka san yanzu misali Honorable Kabiru Classic, ai mutum ne wanda zaka gani mawaki kare na shi ka ce kamar bai sa abin da ya kai ba, amma me yasa tunanin wani abu da an ka ce a zo a baya a ce a zo a shiga, ya ce shi bai gamsu ba. Saboda abin da Allah ya bashi shi ga irin matsayi ne har ya koma ga Allah bai taɓa tunanin yana iya hawa wannan kujera ba. So rashin yadda da Allah, shi Ibrahim Tanko ka koma malaman da sun ka karantar da kai su ƙara karantar da kai, rashin yadda daga Allah ya hito daga inda ka biya wurin gwamna Matawalle. Saboda in ya yadda da Allah, ni jam'iyyar shi ma ba har ikirari yayi ba gaban su Ali Gusau ya ce in ya ci amana ta ba zai gama lahiya ba. Wuce malam ne da ba musulmi ba sai da ya maimai da martani kan haka ne ya ce ka duba gwamnan Zamfara abin da yake magana, amma ka duba yanzu abin da yayi. So kaga magana ya ce ana an ƙi yadda da Allah ko shugabanci ba shi ba ne. A'a, ai nema haƙƙinka. Allah ya ce ka je ka nemi haƙƙinka iya ƙarfinka, ba laifi ba ne. In har yana da karatu ya je ya bincika neman haƙƙi ga musulmi nema wajibi ne, shari'a ce, sunna ce ko ba sunna ba ce. To in haka nan aka yi kawai sai a ta zuwa ta kashe ka da mari, kawai sai ka ce ka yi hankuri, ka kasa neman haƙƙinka. Da ya zama daga mari abin sai ya koma in an isko mutum ya za a soka mai. Saboda haka wannan magana ta ya ce wai rashin yadda da Allah, wallahi Abdulaziz ya yadda da Allah, saboda an zo late hours an faɗa mai abu kuma an yi convince ɗine kuma ya yadda ya zo, kuma ya zo ya faɗi cewa ya yi mai murna da matsayin da Allah ya bashi na cewa shine jagora na APC. Bai yi inkarin wannan ba, bai ce bai yadda ba, amma dai abin da aka so a yi tun da magana ce ta siyasa, magana ce ta al'umma, an zo an yi magana based on percentage. Shi abin da gwamna yare ya kware cewa don dai ma a yi abin ga adalci, ya ce mu da ka isko cikin jam'iyya, tunda mu ya kamata yanzu a ce mun rasa gwamnati, mun sha wahala, mun kasa tsayuwa da kan mutu, bari mu gani cewa bari mu taimaka gwamna Bello Matawalle mu baya a shi da yake da fawa hannu ne, ba mu da babu da fawa ba. Duk wata fawa da ka sani wadda aka iya ba mahalukin duniya shine number one citizen a jihar Zamfara, babu wanda annabi ne number one an kace. Saboda haka shi ya kamata a ce mun yi sha'awar mu tai mu mai mu baya a mu ce mu bi shi jam'iyya tai, babu matsala. So in haka ne ka ɗauki kashi 20 na gwamnati ka ba mu, ka riƙe mukamanka kashi 80.
Kashi 80.
Mu da ka isko cikin jam'iyya mu ɗauki kashi 20 mu baka, mu riƙe 80.
Mu riƙe 80.
To saboda haka inda an yi haka nan shine an bi hau tsarin da yake daidai. To bari ka ga criteria da za a bi.
Gwamnati ta shi ce.
Ai kaga kowa ya samu percentage. So 'yan aka zo, dole ne cikin mutanen da ainihi dama suka daɗe cikin APC shekara 6, kaga dole za a samu waɗanda za a haɗa cikin waɗanda sabbi waɗanda suka dawo a ba su mukamai na jam'iyya. Saboda haka in za su haɗu, su haɗa hannu da ƙarhi, shi zai sa jam'iyyar APC ta samu salama, jam'iyyar APC ta zauna lahiya. Amma muddin an ce an rusa, an ɗauko wanda bai da membership card na jam'iyya A lokacin an ce wai shi a jagora na jam'iyya na abin ga, ina doka ta taɓa yin haka nan?
Ba haka an a lokacin. To.
Abin da ya sa ni ce ma wancan lokacin tsarin da aka so a yi, an so inda an yi wannan haɗaka, shi gwamna officially ran da za a wannan program ɗin ko da za a tai da chairman ɗin mazaɓa tai da chairman na local government ɗin ne su cika mai komi na membership registration a bashi.
Gaba ido biyu za a bashi.
Daga ƙarshe sai a ga da suwa da suwa waɗanda na cancanta su ma a yi masu irin manyan mutanen da ya taho da su.
A yi musu.
So ba a yi haka nan ba. Dududu kana da labarin kamin ma su samu rijista su zama 'yan jam'iyya, sai da shari'a ta daɗe an maka su kotu. Ba su ko da ma registration ɗin ma ba ko da an kai magana ma su ba 'yan jam'iyya ba ne.
Ko da kun kai ƙarar su ma ba su da rajistar jam'iyya.
Kana yanzu ma da ake magana 'yan jam'iyya ne, ai sai 'yan kotu ta ce haka nan.
To, ranar Alhamis ɗin da ta gabata, jami'an tsaro na 'yan sanda sun kama ɗaya daga cikin 'yan social media waɗanda suke tahiya Abdulaziz Yari, wato Mugira. Kuma ana ganin cewa a matakin da aka yi ƙoƙarin cewa a haɗa kai tsakanin ɓangaroren guda biyu, kuma a ce an dawo ana magana kama wasu a kai su gidan yari kuma cikin jam'iyya ɗaya. Anya kana ganin wannan abun zai hawa muku ɗa mai ido? Duk 'yan APC kuke yanzu.
To ni dai abin da zan ce a nan game da kama shi Mugira, babu abin da an kai mishi baya ga zalunci. Amma ba wani abu ba ne, sahabbai an kama su an kai su gidan yari, haka wasu manzanni. Saboda haka Annabi Yusuf ya shiga gidan yari, amma kuma gidan yarin da ya shiga kuma ya zama mishi ɗaukaka. So abin da ni nika ƙara jawo hankalin gwamnati, mulkin kama karya bai da wani alfanu, su koma garuruwan da suka waye irin Kano, irin Kaduna da wasu jihohi, su ga yadda ake criticizing ɗin gwamnati.
Gwamnati.
Saboda ita doka section 39 yayi na 39 ya faɗi damammakin da Allah ya ba ɗan adam don ya faɗi opinion ɗi ne.
Sashe na 39. Ra'ayin kai.
Kuma opinion ɗinka ba dole ba ne in ka faɗi opinion ɗinka wani sai ya yarda da shi. Amma kuma ba shi constitution ɗin gaba ɗaya bai ce ga iyakacin iyamakin ɗin da ya yi maka yi magana ba. Kana yana da right kuma wani wuri ga wata doka wadda ta ƙara ba Mugira damar cewa duk abin da ya sani na gwamnati wanda ta yi wanda ba daidai ba ya faɗe shi ya ce ba ta yi daidai ba. Saboda ai duk da ba zaɓen shi aka yi ba, za a ci tun da sun ba shi certificate as return elected, sun ce waccan ƙuri'a is wasted vote. So kaga shi ma ya koma an bi wata ƙuri'a wadda an ka bashi, wadda an ka zaɓe. To saboda haka matsayi ne shi yasa in da suna da bibiye da wurare da a advance inda aka waye, za su ga abin da gwamnan Niger Babangida Aliyu ya faɗi, ya ce ba a kira ne His Excellency ko Executive Governor, ya ce Chief Servant of the Niger
Na lokacin. Sai dai chief servant state.
Ban san how to put it da Hausa, kamar ni bawa ne zan ce na al'umma.
Ba, yes.
So saboda haka tunda kana bawa na al'umma, sai ka yi ƙoƙari wanda ya faɗi abin da ka yi wanda ba daidai ba, in dai ka san ba daidai ba ne, sai ka gode mai, sai ka yi ƙoƙari ka gyara.
Sai ka gode mai.
Ni na tabbatar da Mugira yana cikin 'yan social media yara waɗanda wallahi tallahi suka rubutu kan abin da a gaskiya. So kamar yadda na ji kun yi hira da ƙungiyoyin nan su Adamu Kwatarkwashi, sun ce dole in ana so a zauna lahiya jihar Zamfara dole sai an cire siyasa, saboda komi ana mai da shi siyasa.
Yes, ƙungiyoyin sa kai.
Kana gada su manta su waɗanda suka sa aka kama wannan bawan Allah Mugira, yaransu suna ɓatancin da ya yi na ƙarya na ƙasa zuwa ga namu jagora.
Zuwa ga naku jagora.
So ba su tunanin ba wanda ya san gobe banda Allah. Kana ita wanga abin ga ina ganin wani kwanaki yana mai rubuta kwanakin da na rage na shugabanci tun kwana 1900 da wani abu na ga yana yi. Shekaran jiya sai ni ga an dararo Ya rubuta yau duka ganin da jiya da yau ne ban duba ba. In ka duba abin da ya rage musu su gama mulki, kwana 570 da wani abu zai kama.
So,
Don na ga yaron ya sa kwana 580 sun ka rage. To saboda haka duk abin da an ka ce yana da wa'adi, yana da wa'adi.
daga dubu ɗaya da wani abu.
To ya kamata mutum ya yi taka tsantsan saboda haƙƙi. Yanzu misali sun ma irin marigayi Honorable Ɗan Kande Gamji irin haka. Irin mutanen da Ɗan Kande da Allah ya yi mai rasuwa aka gani jihar Zamfara ba a taɓa tunanin a gansu ba. An san an cutatar da shi, an zaɓai, an cutatar da shi, an yi kama karya, an ce ba shi ba ne. An kai shi gidan yari ba kan yayi komi ba. Haka Ibrahim ɗan malikin gidan goga ya dawo asibiti bai daɗe ba saboda ya faɗi ra'ayi ne. Aka zo aka kama shi ma aka kai shi gidan yari. Suna da baya. Duk mutum magidanta irin waɗannan masu wannan shekarun zaka ga bayan su ba mutane ba ne kaɗan. Za su ce Allah ya isan musu. Ba su tunanin wannan Allah ya isar da suka gani tana iya sa gwamnatin ta daburta daga yanzu har 2023.
Gaskiya.
Ya kamata su duba. Kama Mugira yana da right ɗin da zai faɗi. Wallahi ko gobe na san gwamnati ta yi abin da za ta yi ba daidai ba, wallahi ko za a ɗauki raina sai na ce ƙarya ta kai, abin da ta faɗi ba gaskiya ba ne, saboda right ɗina ne, ko ina ko za a da ni.
To, mu je.
Honorable, kana daga cikin waɗanda wannan ibtila'in nan na mahara ya taɓa faruwa da kai ko kuma ya taɓa faɗa maka. Tun lokacin ba mu samu zantarwa da kai ba sai yau. Wai ya ka kalli matsalar tsaro na jihar Zamfara ya ƙi ci ya ƙi cinyewa?
To abin da zan ce gaskiya, matsalar tsaro sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi
Saboda wato abubuwa ne waɗanda in ce ma ni wannan abin da Allah ya aiko min da ni samu hita ya ba ni haske sosai game da abin da aka cewa ana yi na harkar tsaro na jihar Zamfara.
ibtila'in.
Matakan da gwamnati ke cewa tana ɗauka.
Matakan da gwamnati ka cewa tana ɗauka. Saboda gwamnatin da ta wuce ta Sheikh Abdulaziz Yari shekara 8 ta yi, cikin shekara 8 da ta yi shekara 4 lahiya, shekara kusan 4 ba lahiya ba. Amma ba a taɓa samun a ce wai ana iya zuwa gida cikin garin Gusau a yi irin wannan open fire ɗin da aka yi cikin gidana ba. Wanda kuma abun ban takaici, abun ban mamaki a ci irin wannan abu ya faru a cikin garin Gusau, kuma a cikin garin Gusau bayan ni ba an so a kashe ni ba a samu sa'a ba, kuma a ce har an tafi da matata da yaro ɗan wata 8 kuma a yi crossing da su har a koma da su dajin Tsafe. So mun ta bibiya abubuwa bayan wannan abin ya faru, misalin ƙarfe 12 na dare suka zo gidana, 12:20. Suka shigo ta baya ta gate 2, gidana yana da gate 2. Da suka zo dama sun ji ina waya, suka tsaya sai da ni gama waya suka zo suka yi wafin window cewa ka hito ka tashi ka buɗe, kace kaza. Mun ce musu ba zan buɗe ba. Ina ganin su sai ni gan su. Madan ta faɗa min su 12 suke, kowane su da AK-47, amma ni wanda ni gani da ido na eye witness mutum huɗu. Sai ni bar master bedroom sai ni koma falo don in sa duk security do in ruhi. So nan ne suka zo kowace ƙofa suka yi yanda duk za a yi su balle, suka kasa. Sai na fara making call na 'yan sanda da suke kusa da mu, division ɗin da addan ba. Ni kira wani wanda ake kira Sahalu, kusan na mishi kira babu adadi bai ɗauki wayata ba.
Kasancewar dare.
To kawai suna jin ina yi wannan wayar, Allah ya sa sai ni ƙara yin style as na same shi cewa yana dan ɓato su yi roshin su zo ga Amiru bari gidana da bindigogi kuma irin nasu su zo da enforcement sosai. So, suka ci gaba da buɗe wuta, suka ci gaba da buɗe wuta har bullet ta ƙofa ya zo ya same ni ga hannu, wanda ba ma sai na nuna ba, duk duniya da Al Jazeera da Channel TV da TVC News da shugaban ƙasa da duk wanda a Najeriya ya gani. Saboda lokacin ai suna ta ɓoye-ɓoye kan harkar tsaro, suna ma mutane yaudara, suna cewa ana kaza ana kaza. Amma da nawa ya bayyana ai an gano abin da suka faɗi ƙarya ne. Tunda ni cikin gidana in ana maganar titi aka tara mutum ko wani wuri a ɗaukai, ni cikin personal resident ɗina har electronic shocking ko akwai gidana, har kare police dog akwai gidana. Amma kuma suka shigo. Kuma da suka zo suka tahi da madam ranar Talata suka ɗauke ta suna kaiwa the next day Laraba muka fara communicating da su har zuwa Friday. Akwai ran da layin ta suka yi amfani da shi har muka gama waya da su, duk abin da ba a tunani babu abin da ba mu yi magana da mutanen nan ba. Kan ransom tun daga cewa miliyan 100 har nawa, Duka ni ne yi magana da su, wanda kuma dukka buƙata ana samun compensation na komi. A buɗe compensation ɗinmu da su a ji matsalolin yadda suke. Kana yanzu 'yan harkar da aka cewa ana yi ta gwamnati tana yin ta da gaske ta tsaro, mi zai sa a ce an ɗauki mutum daga Damba an tai da shi nan dajin Tsafe, kuma ana buɗe waya a yi magana, waya ta zama kusan minti awa 12 waya tana buɗe, muna communicating har muka kai ƙarshe na za mu ba su kuɗi miliyan 4 muka ba su. Na ga gwamnati ta sa ana rantsuwa cewa in mutum yana da hannu, so in babu ita kanta gwamnati, shin mu da aka cutata mu ba 'yan jihar Zamfara ba ne? Akwai wani personal person dan cikin gwamnati wanda ya jajanta muna istila'in da ni an so a kashe ni ga injury kowa ya gani ga duniya. Wa'anda ma a Abuja da wa'anda a wata ƙasa sun kira sun tausaya, amma ɓangaren gwamnati akwai wanda ya tausaya muna? Kuma ransom ɗin da an ka bayan na 4 million, akwai wani tausaya da an kai kai ne? Bayan ni sun ka dawo da kwana guda suka je suka kashe wani kansila na Sabon Gida. Bayan sun kashe shi da kwana 2 suka sake dawowa suka kashe Alhaji Hamidu nan cikin Damba, kuma suka ɗauki wata mata. Wa'anda talakawa ne sai da sun ka sai da kaddarar da aka gare su aka biya miliyan 2 aka anso su. Amma Allah ina faɗa miki ko wakilin gwamnati bai tai da sunan Damba ba cewa ya je ya jaje. So su 'yan ɓangaren da suka cewa su rance ba su jin daɗi. To su kenan mu tunda ba mu tare da su kenan mu ba 'yan jihar Zamfara ne ko ba mu da haƙƙi da jihar Zamfara. Ya kamata ma gwamnati ta sani cewa akwai haƙƙin da duk wanda an ka ɗauka jihar Zamfara ita adda wajibin ta anso shi in rasu an ka ce a baya haƙƙin ta ne ta baya a anso ɗan jihar Zamfara. Saboda haƙƙin da aka bawa ana ba da shi ne kan al'umma ba kan itace ba. Ba itace kuɗin da ake bayarwa monthly end ba ana ba da su ba ne kan itace.
Kan al'umma ake.
Kan al'umma aka bayarwa. Kana yanzu da suke kama wannan Mugira ɗin, Bello Yabo ya faɗi ƙarara ya ce abin da an ka ce ana yi Zamfara ƙarya ne. Attahiru Tsalhatu Bafarawa ya yi declaring a BBC cewa abin da aka yi ba gaskiya ba ne. Kuma har ya ce ga wancan lokacin da aka cewa an yi an ba da abinci wa an ka ba, kuma an ba shi gwamnan yana ma ina an ka yi baya ƙasa. Ko yanzu labarin da nika ji an ce ya kama hanya. Duk abin da za ka zuwa ka samu ma jihar Zamfara, wallahi in dai akwai wanda yaka kwana ido buɗe, wallahi ranar hawa siraɗi wallahi ba ka hawa ne lahiya. Saboda haka ni ina kira da jan hankalin shi mai girma gwamna da ya san cewa alhaki ne na mutane Allah ya bashi, kuma bai da wata tsira da zai yi ranar gobe kiyama wallahi in ba wannan haƙƙin ya soke ba. So wallahi ke san akwai tangal-tangal irin mutane da 'yan gudun hijira da rashin kwanciyar hankali. Mutane nawa sun kai hijira waɗanda ba su Zamfara, aka raba su da iyalansu. Kana attack ɗin gada aka magana da an kai season ɗin network bari an kai mahi akasarin ma ɗauke network ɗin ya sama wasu bala'o ba a maji su balle a yi takulin ɗinsu. Kana a faɗi a zo haƙƙin gwamna ne. Ana matsala ta security haƙƙin ka ne, duk da na ji ana magana an ce haƙƙin federal government ne, amma federal government ai tana turo jami'an tsaro don su zo su kare rayukan al'umma a jiha. A mataki na jiha wane ne a chief security na jiha?
Gwamna.
To duk abin da zai yi responsibility ne, ba wai wani taimako ba ne yayi, dole ita ce. Saboda yanzu ni ban iya ba commissioner of police umarni, GOC da yankin Zamfara ni ba zan iya bashi umarni ba, amma shi da Allah ya ba alhaki yana bashi umarni ya kira su ya ce su zo su zo.
Ƙwarai.
So saboda haka abin da nake so a zo a yi ma al'umma bayani, shin wanga abin da an ka ce an yi an ɗaɗɗauke network gabaki ɗaya tsawon wata guda kamin a dawo Gusau, a zo a faɗa ma mutane tsakani da Allah dabobin ga da aka magana. Ni da inda aka ɗauki matata daba kuncin Kalgoci dajin mun haidon can an ka tai an ka kai miliyan 4. Can an ka tai an ka kai miliyan 4. Duk compensation ɗin da muka yi in suna da buƙata su kai su cire su jiya. Inda muka ba da compensation na matata da ɗan ɗana na wata 8 yankin Tsafe ne. So saboda haka abin da muke so dabobin nan da an ka ce program ko mai magana da yawun gwamnati a zanka updating mutane su san ga ci gaban da an ka samu kan wannan abin da an ka samu. Saboda ɗauke network ɗin ai yana cutar da mutane. Wasu da yawa an hana su cin abinci, an hana su kasuwancin su, kuma duk sun yadda sun yi biyayya don dai kowa ya samu salama.
Zaman lafiya.
Amma sai abin ya zama ƙara jiya da yau. So a zo a faɗi inda an ka samu ci gaba, a faɗi mu san in an samu ci gaba, in mun zo za mu program da kuma faɗi gaskiya mu ce an samu ci gaba. Amma ni to me babu ci gaban da an ka samu ɓangaren tsaro, don ban gan shi ba, ba a fahimtar da ni cewa ga inda an ka same ba. Saboda haka in ni ce an samu na ya ƙarya, kuma ni ba zan taɓa yin program in ma wani ƙage ba wallahi.
To yanzu Babangida, da ƙarshe, mi an makoma matsalar nan? Gwamna dai ya rufe hanyoyin sadarwa, an rufe kasuwanni, an makarantu rufe ko. Sannan in ka cire Gusau da aka buɗe hanyar sadarwa, ƙananan hukumomi 13 ɗib ake. Kuma kamar yadda aka faɗi, babu wani bayani na me ake ciki ko kuma ina an ka kwana. Yanzu mi an mahita in an ka ci gaba da haka?
To, ni abin da nake ƙara ba da shawara wanda an mahita. Na farko, malaman jihar Zamfara su ji tsoron Allah, su ba tsoron gwamna.
Malamai.
E, su kansu malaman addinin jihar Zamfara, tsakanin da Allah suna da hannu da yawan wa'annan abubuwan da suka faruwa. Saboda abu biyu ne yake ga gwamnati, kuma duk inda ba a same shi ba, wa'annan abu biyu da an ka rasa, to wallahi babu ran da za a zauna lafiya.
Na.
Na farko, ya zama gwamnati ta zama gwamnati ce ta mutane fadawa, kamar irin yanzu mutanen da suka gwabcikewa, kai ka san ba su son ka kuma ba su so ka zama gwamna ba. Kamar yadda Sanata Marafa ya kwaɗe gaskiya lokacin ma yana tare da gwamna, ya ce ni Kabiru Marafa ba na yi abin da ni don kai ka zama gwamna ba. Saboda haka su Ibrahim Tanko, su Jaji da duk wani wanda ka sani ya dawo yana hulɗan nan, bai yi ba don Matawalle ya zama gwamna. So saboda haka ya jawo mutane waɗanda dama ba su ne suka yi ba. Ya za a yi su gaya mai gaskiya cewa ga inda matsala take. Yanzu misali, Dakta, ka yi amfani da ilimi, matsalar gada aka yi ta faɗi ta security ta ƙici ta ƙi canyewa. Lokacin da Zulum ya hau gwamna, tsakani da Allah, ko ba kaso ne ga yadda ya kai ta a yi wasu operation da shi, ba ka mishi adalci.
Dole.
Shin yanzu gwamnan gada ya je America ya zama ne, an ka ci gaba da waɗanga kashe-kashen yana America, shin da ya dawo, kai matsayinka kana ɗan jarida, kuna da update ɗin shi na ya je duk inda an ka ce an ci gaba da kuryan Madaro da sauran wuraren da an kai, ya je ya yi wasu jaje, ya tausaya musu bisa abin da ya faru, kuma ya ce ku mini uzuri don Allah ku gafarce ni, kar ku gana ta hina ba ku, wallahi abin da ya sa ni ta hina ba ku ga dalili babu. Kana su malaman yan abin da suka yi don Allah ne, duk juma'a abin da suna tattanada a yi huɗu ba daidai da yanayin da jiha take ciki.
Shi yadda.
Saboda haka su ce ya ku musulmi, ya kai gwamna, ka sani haƙƙin rayukan gajinin gada aka zubarwa yana hannunka. Ya ku al'umma, ku sani in ba ku ba da haɗin kai ba an ka ci ƙarfin wanga abun, ba ku yi shugabanci biyayya ba. Wannan malami ka taɓa jin yayi huɗu ba mai zahi yana zubar da hawaye kan bakin cikin ana kashe al'umma?
Malaman wasu jihohi suna yi.
Ka duba mutane da aka ɗauka, ka duba mutanen da aka kashe.
Gaskiya.
Amma sai wani abu ne ga ana yi, ana yi yawo, ana ɗauka haƙƙin al'umma, ana zuwa ana ɗauka motoci ana ba limamai. Wanda na taɓa sanin lokacin Yarima an taɓa ba Sakita, ya ce in ba al'ummar jihar Zamfara an ka taɓa ba, duk malaman da an ka ba mota sun ansa, ce shi ba zai ansa ba. Don mi ka ana cikin bala'i, mutane na cikin yunwa, ana cikin tsananin rashin tsaro, ku kasa faɗa ma gwamnati gaskiya cewa ga abin da ka faruwa. Za ka iya ma gwamna uzuri ta wani gehe, saboda bodin sun yi mai yawa, akwai abin da dole sai an gaya mai. So ni ina gaya ma mai girma gwamna, duk mai gaya ma cewa abin da suka yi suna yi ne kan daidai, ƙarya sun ka gaya ma. Bello ya ba ya faɗi, Attahiru ba Fara ya faɗi, Barista Sani Sami ya faɗi, ni Babangida Dan Bana faɗi.
Sani Sani.
Ka koma ka zauna ka natsu, ka je ka bi local government ɗinka, ka tara al'umma su faɗa ma inda dabobin mutanen nan suke.
Cewa akwai.
Duk local government ɗin da ka bi, in dai ka bi matsayinka na kana jagora, za ka ji inda matsalar nan take. In ta kama a tahi da kai wurin matsalolin nan, a tahi da kai, ko kashe ka an kai, matsayinka kana gwamna, an san kayi shahada, aljanna kai straight. Amma babu wannan, duk wanda bai gaya ma haka ba, wallahi tallahi bai gaya ma ka ɗauki hanyar da za ta kai ka aljanna ba.
To, masu kallon mu, anan za mu ja akala wannan tattaunawa da muka yi da Honorable Babangida Damba a cikin wannan shirin namu na Da Wace Kazo, kuma tattaunawa mai tsawo akan sha'anin harkar siyasa da kuma matsalolin sha'anin taɓarɓarewar tsaro a jihar Zamfara. Honorable, muna godiya, kalamanka masu zahi ne.
To Dakta, ina godiya.
Ƙila in sun saurare ka, ƙila akwai yiwuwar za su maka martani kan wasu abubuwa da ka yi, ƙila waɗanda su ba za su yarda da naka tsari ba. A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo da kuma abokiyar gabatarwa ta, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'assalam.